Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaran duniya a taƙaice. Daga nan Bakandamiya hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar Kamaru. Kamar yadda kuka sani dai, ranar Lahadin da ta gabata aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Kamaru. Lamarin da ya sa yanzu haka dai jagoran adawan ƙasar Issa Tchiroma Bakary ya yi iƙirarin samun nasara a zaɓen shugaban ƙasar wanda aka gudanar na ranar Lahadin. A cikin wani bidiyo da ya fitar da tsakar daren da ya gabata, Mr. Bakari ya gode wa al'ummar ƙasar Kamaru kan yadda suka samar da canji da ya ce sun yi nasara a ƙasar. Ikirarin nasa na zuwa ne dai a daidai lokacin da hukumar zaɓen ƙasar ke ci gaba da tattara sakamakon zaɓukan. "Ina son bayyanawa cikin girmamawa da nutsuwa cewa al'ummar ƙasar Kamaru sun yi zaɓen su, don haka ya kamata a martaba zaɓen su," in ji Issa Tchiroma Bakary. Ya kuma alkawarta wallafa cikakken sakamakon zaɓukan daga rumfunan zaɓen ƙasar. "Hakika wannan nasara ba tawa kaɗai ba ce ni kaɗai," in ji shi. Kawo yanzu dai hukumomin ƙasar Kamaru ba su ce komai ba game da ikirarin jagoran adawar. To amma dai a baya-bayan nan ministan cikin gida na ƙasar Paul Atanga Nji ya nanata haramcin ikirarin nasara daga ɗaiɗaikun 'yan takara tare da wallafa abin da ya kira haramtaccen sakamakon zaɓe. Kamar yadda kuka sani dai, a ƙasar Kamaru majalisar tsarin mulkin ƙasa ita ke da alhakin bayyana sakamakon zaɓe bayan an kammala ƙirgawa, kuma sai tsawon makonni 2 za a fitar da sakamakon zaɓen a ƙasar Kamaru. Sai mu leƙa can ƙasar tarayyar Najeriya, inda yanzu haka dai a jihar Kano da ke arewacin ƙasar Najeriya, Majalisar Shura ta jihar ta yi wani zama na musamman da sanannen malamin addinin Musulunci da ke jihar, Sheikh Abubakar Shu'aibu Lawan, malamin da aka fi sani da Lawan Triumph, ya bayyana a gaban majalisar a wani zama da ya gudana a ofishin hedkwatar hukumar tsaro ta farin kaya DSS reshen jihar Kano. Zaman ya gudana ne dai ƙarƙashin shugaban majalisar shurar, Wazirin Kano Malam Sa'id Shehu Gidado, tare da taimakon sakataren majalisar da sauran 'yan kwamitin bincike da aka kafa a baya. Sauran mahalartan zaman sun haɗa da wakilan hukumomin tsaro a jihar da kuma manema labarai. Tun makonnin da suka wuce ne dai ƙungiyoyin addini a jihar Kano suka gabatar da ƙorafe-ƙorafe a gaban majalisar kan wasu kalamai da wa'azin da malamin ya yi dangane da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau dai muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, inda yanzu haka dai afuwar da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi wa wasu mutane 175 da kotuna suka samu da laifuka, mafi yawansu masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da masu kisan kai da kuma masu halasta kuɗin haram, sun janyo wa shugaban gwamnatin gagarumar suka daga 'yan hamayya. Masu sukar suna cewa yin afuwar ga mutane da dama da aka hukunta saboda manyan laifuka ne ya ɓata sunan Najeriya da ƙarfafa gwiwar masu aikata laifuka. To sai dai gwamnatin na cewa an yi wa mutanen afuwa ne sakamakon nadama da alamun nagarta da suka nuna. Su ma shugaba Buhari da shugaba Jonathan sun fuskanci irin wannan caccakar saboda yin afuwa ga gwamnoni da kotu ta hukunta saboda sun wawure kuɗaɗen al'umman ƙasar. Za mu tsallaka inda wani kwale-kwale ya ɗauki fasinjoji kuma ya kife a tafkin da ke arewa maso gabashin ƙasar Ghana, inda ya kashe mutum 15, waɗanda akasarinsu ƙananan yara ne, kamar yadda hukumomin da ke kula da harkokin ruwa suka sanar. A taƙaice dai mutum 11 ne daga cikin waɗanda suka mutu yara da tsakaninsu shekaru 2 zuwa shekaru 14, maza biyar da mata shida, a hatsarin da ya afku a ranar Asabar a tafkin Volta da ke gundumar Krachi ta Yamma a yankin Oti, a cewar wata sanarwar da hukumar da ke kula da ruwa ta Ghana ta fitar ta bayyana hakan. Yaran da sauran waɗanda abin ya rutsa da su, waɗanda suka kusa shekaru 64, suna kan hanyar hukuma kuwa Benin a lokacin da kwale-kwalen ya kife, in ji sanarwar. Har ila yau dai aƙalla mutum 40 ne, ciki har da 'yan ƙasashen Malawi da Zimbabwe, suka mutu a lokacin da wata babbar motar fasinja ta faɗa cikin wani kogi a Afirka ta Kudu. Ministan sufurin ƙasar ne ya sanar da aukuwar haɗarin a ranar Litinin, inda ya ce akwai waɗanda suka samu raunuka kuma ana jinyar su. Motar dai ta yi haɗarin ne a kimanin kilomita 90 daga iyakar Zimbabwe a ranar Lahadin da ta gabata, bayan da ta kubucewa direbanta ta kuma afka cikin kogi. Ya zuwa yanzu dai mutum 33 suna asibiti, kuma masu ceto suna ci gaba da neman wasu da ake tunanin sun jikkata ko kuma sun mutu. Sai kuma can ƙasar Burkina Faso, ƙasar da ke yankin Sahel, Inda za ku ji cewa wasu alƙalan kotuna na ɗaukaka ƙara da manyan 'yan jaridu biyu da ke aiki a wani gidan jarida mai zaman kansa sun ɓata ko kuma an yi awon gaba da su, kamar yadda wasu majiyoyi suka bayyana a ranar Litinin. Da safiyar dai ranar Litinin ce wasu da suka gabatar da kansu a matsayin jami'an hukumar tattara bayanan sirri suka kama wani mai suna Usaini Ibodu, babban editan jarida, daidai lokacin da yake shirin taron tace labaran da za a wallafa, kamar yadda jaridar ta bayyana a shafinta na dandalin sada zumuntar Facebook. Tun da farko dai sai wasu waɗanda mutanen da ke cikin farin kaya suka kama wani ɗan jarida, mataimakin jaridar editar jaridar na Peyi Michel Nana, a sassan ranar, kamar yadda dai ɗaya daga cikin abokansa suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa. Wasu majiyoyi sun ce kamen waɗanda 'yan jarida a ranakun Asabar da Lahadin makon da ya gabata ne aka neme su alƙalan kotun ɗaukaka ƙara su uku aka rasa su suma, kuma babu wani bayani game da batansu ya zuwa yanzu. Tuni da sojojin Burkina Faso suka ƙwace mulki a shekarar 2022 ake zargin su da daƙile masu adawa da su, inda suke yi musu hukunci da kuma suke haɗa da tura su a fagen yaƙi da yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Yanzu haka dai abin da ke faruwa a ƙasar Madagascar shine labarin shugaban ƙasar Andry Rajoelina wanda ya tsere daga ƙasar, a cewar wani rahoto na kamfanin dillancin labarai na Reuters wanda ya ambato shugaban 'yan adawa da majiyoyin soji da kuma wani jami'in diflomasiyya. Wannan ne karo na biyu cikin wata ɗaya da dubban matasa suka kifar da gwamnati bayan korar gwamnatin shugaban ƙasar Nepal Sharma Oli. Yanzu haka dai a ƙasar Faransa, sabon firaministan ƙasar Lecornu ya buƙaci ministoci da su fara aiki a jiya Litinin da su ajiye burukansu a gefe domin shawo kan rikicin siyasa da ƙasar ta faɗa, yayin da sabuwar gwamnatin da ya kafa ke fuskantar barazanar yankar ƙauna muddin bata amince da buƙatocin 'yan majalisa na ɓangaren masu ra'ayin gurgu ba. A yau Talata ne dai sabuwar majalisar ministocin ta Faransa za ta gudanar da zamanta na farko a birnin Paris, inda gwamnatin za ta gabatar da daftarin kasafin kuɗi guda biyu da za a gabatar wa majalisar dokoki a cikin gajeren lokaci. Sai dai tuni shugaba masu rinjayen majalisar dokokin Faransa na ɓangaren jam'iyyar LFI Jean-Luc Mélenchon ya yi hasashen cewa babu shakka wannan sabuwar gwamnati ita ma za ta faɗi kamar yadda waɗanda suka gabace ta. Yana mai cewa 'yan majalisa na ɓangaren masu ra'ayin gurgu za su amince da ƙudurin yanke mata ƙauna da ya gabatar a safiyar yau. Al'ummar yankin Falasɗinu sun cika da murna da kuma jaje yayin da fursunonin Falasɗinawa da Isra'ilawa ta saki daga gidajen yarin da suka koma gida bayan yarjejeniyar da aka kulla tsakaninta da Hamas. A karon farko dai motocin bas-bas ɗauke da Falasɗinawa kimanin 2,000 da Isra'ila ta saki sun isa Ramallah da ke gabar yammacin kogin da kuma Gaza bayan Hamas ta saki dukkanin Isra'ilawa da ke raye waɗanda suke hannunta a jiya Litinin. Ya zuwa yanzu dai za mu saurari labarun wasanni, inda za ku ji cewa hukumar da ke kula da gasar Premier ta Najeriya NPFL ta ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars naira miliyan 9.5 bayan wani hargitsi da magoya bayanta suka tayar yayin wasan da ƙungiyar ta yi cancaras da Shooting Stars na Kano. Sannan NPFL ta rufe filin wasa na Sani Abacha da ke jihar Kano kuma ta rage wa ƙungiyar maki 3 da ƙwallaye 3, kamar yadda ta bayyana a jiya Litinin. Masu kallon mu, da haka samu kawo ƙarshen shirin labarunmu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga bakin Fatima Hassan. Daga nan bakan da miya hasken al'umma da haka nake cewa ku tara zuwa wani lokacin domin samun labaru da kuma sanin mai duniya take ciki. Insha Allah zuwa ƙarfe 2 za ku saurare ni tare da Muhammad Awal Garba a cikin shirin Afirka mu a yau, inda za mu tattauna musamman ma akan halin da ƙasar Kamaru take ciki, musamman ma kafin bayyana sakamakon zaɓe, bayan al'ummar ƙasar sun kaɗa ƙuri'unsu domin zaɓen shugaban da zai ci gaba da tafiyar da ƙasar na tsawon shekaru 7. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada ku manta, za ku iya kallon mu kai tsaye musamman ma akan website ɗinmu na bkmhausa.com.